Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ministocin harkokin wajen Denmark da Greenland suna fatan kwantar da hankula a tattaunawar da za su yi a Washington kan takaddamar da ta taso game da tsibirin na Greenland. Shugaban Amurka Donald Trump ya barazana ƙwace tsibirin mai cin gashin kansa na ƙasar Denmark. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai gana da ministan harkokin wajen Denmark Lokke Rasmussen da takwararsa ta Greenland Vivian Motzfeldt a yau Laraba a Washington, yayin da barazanar Trump na ƙwace tsibirin ke ci gaba da haifar da damuwa a Turai da kuma tsakanin mambobin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO. Tattaunawar, wadda za ta gudana fadar White House tare da Vance, ministan harkokin wajen Denmark shine ya buƙaci hakan domin ganawa da takwaransa na Amurka Marco Rubio, yana mai cewa yana fatan kawar da dukkan wani shakku da kuma saɓani. Gabanin tattaunawar, Firaministan Greenland Jens Frederik Nielsen ya ce abu guda da ya zama wajibi kowa ya fahimta shine Greenland ba ta buƙatar zama mallaki ko zama ƙarƙashin Amurka. Greenland yanki ne mai kware-kware cin gashin kai a ƙasar Denmark kuma abokiyar ƙawancen Amurka a ƙungiyar tsaro ta NATO. Ƙasashe makwabtan Iran a Gabas ta Tsakiya na sa ido sosai kan diran mikiya da Iran ɗin ke yi kan masu zanga-zanga da kuma gargaɗin da Amurka ke yi na yiwuwar shiga cikin lamarin. Isra'ila, babbar abokiyar takun sakar Iran, ta fito fili ta goyi bayan masu zanga-zangar tare da fatan zai kai ga sauyin gwamnati, ba tare da bayyana cewa ko za ta tsoma hannunta a ciki ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana fatan Iran za ta kuɓuta daga abin da ya kira barbashin 'yan mulkin, wato 'yan mulkin danniya. Kasar Saudiya, wadda ke kawance da Amurka, ta mayar da hudda da Iran a yarjejeniyar China ta shiga tsakani a shekarar 2023, wanda ya kawo ƙarshen shekaru 7 na lalacewar dangantaka tsakaninsu. A wa'adin farko na mulkin Trump, Saudiya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun goyi bayan ɗaukar tsauraran matakai kan manufofin Iran. Kamar dai Saudiya, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a baya tana kakkausar sukar Iran, amma a yanzu ta sassauta a 'yan shekarun baya-bayan nan. Ita kuwa ƙasar Iraki ta nuna ba ta buƙatar shiga cikin lamarin na Iran a yanzu, saboda rikicin, wato rikici tsakanin Amurka da Iran na iya shafarta ta fuskoki da dama. To, labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce Tarayyar Turai na shirin kakaba sabbin takunkumi kan Iran sakamakon karuwar mace-mace da ake samu yayin murkushe masu zanga-zanga da wato masu zanga-zangar adawa da gwamnati. Ursula von der Leyen ta Allah wadai da amfani da ƙarfi fiye da kima da kuma ci gaba da take na take 'yancin ƙasa, tana jaddada cewa Tarayyar Turai na tare da al'ummar Iran da ke fafutukar neman 'yanci da adalci. Tarayyar Turai da ta ce tuni ta bayyana matsayinta kan halin da ake ciki, kuma yanzu tana duba ƙarin matakan diplomasiya da na tattalin arziki kan Tehran. Tun dai bayan barkewar zanga-zanga a watan Disamba, rahotanni ke nuna cewa ɗaruruwan mutane sun mutu yayin da aka kama dubbai. Zanga-zangar ta fara ne bisa koken matsin tattalin arziki da faduwar darajar kuɗin ƙasar, amma daga bisani ta rikide zuwa zanga-zangar ƙasa baki ɗaya kan mulkin Iran. Amurka ta samarwa Najeriya makamai domin ƙarfafawa ƙasar ta yammacin Afirka yaƙi da take yi da ta'addanci, a cewar rundunar Amurka mai kula da nahiyar Afirka, AFRICOM. Makaman sun zo ne bayan harin da Amurka ta kai kan mayaƙan ISIS a arewa maso yammacin Najeriya a watan da ya gabata. A wata sanarwa ta wallafa a shafinta na X, AFRICOM ta ce ta miƙa kayayyakin ga Abuja domin taimakawa farmakin da take yi tare da ƙarfafa ƙawancensu na tsaro. Sai dai rundunar ta AFRICOM bata bayyana ko waɗanne irin makamai ba ne ta baiwa Najeriya, wadda ke fama da rikicin Boko Haram da masu garkuwa da mutane, yawancinsu a arewa maso yammacin ƙasar. A watan da ya gabata Amurka ta kai farmakin soji a jihar Sokoto tare da haɗin gwiwa da hukumomin Najeriya kan 'yan ƙungiyar ISIS. To, ƙarshen labarin duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tankwabla wanda ya gabatar mana da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. Najeriya ke neman kashewa domin farfado da idan sunan ƙasar a ƙasar Amurka. A jamhuriyar Nijar za a ji kuɗin aikin hajji na bana.
Za kuma a ji yadda ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula a wasu yankuna na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Muna tafa da shirin Abu Namu da Darasin Rayuwa, akwai ma ra'ayin matasa da kuma martanin da kuma sauraro ke aikowa game da rahotannin. Amma sai mu ɗauko daga ƙasar Iran, inda daidai lokacin da mahukuntan ƙasar ke bayyana cewa sama da mutane 2,000 aka hakikance sun hallaka a yayin boren da aka kwashe kimanin makonni 3 ana yi a ƙasar, Shugaba Donald Trump na Amurka ya nemi masu boron da su ƙara ƙaiminsu, abin da ya haifar da takaddama tsakanin ɓangarorin. Wakilinmu Mahmud Yaya Azare na yankin Gabas ta Tsakiya na ɗauke da rahoto daga birnin Alkahira na ƙasar Masar.
Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta Iran ta sanar da cewa aƙalla mutum 2,000, ciki har da jami'an tsaro ne suka mutu a zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka kwashe makonni 3 ana yi a faɗin ƙasar. A yayin wani jawabi ga 'yan jarida, ministan harkokin cikin gidan ƙasar ta Iran Abdulreza Rahmani ya ɗora alhakin kashe-kashen kan shugaban Amurka Trump. Ya ce an yi kwanaki ana wannan zanga-zangar ba tare da an kashe ko mutum guda ba, amma tun bayan da shugaban Amurka Trump ya sharɗanta yin amfani da ƙarfin soji kan ƙasar mu Iran muddin jami'an tsaronmu suka fara kashe masu zanga-zanga, aka fara samun kashe-kashen mutane a wannan zanga-zangar. A yanzu mun yi nasarar danƙe ɗaruruwan waɗanda suka tafka wannan aika-aikar, za kuma a gurfanar da su gaban kuliya don su fuskanci hukuncin da ya dace da su. Ana dai fargabar cewa mahukuntan na Iran sun yi aringizon alkalaman waɗanda ake zargin an kashe su ne a yayin zanga-zangar don su samu hanzarin yanke hukuncin rataya ga dubu dubatun masu adawa da gwamnatin juyin juya halin musuluncin ƙasar, waɗanda suke ɗaukar su a matsayin kafirai da suka cancanci hukuncin kisa. Tuni dai shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci al'ummar ƙasar ta Iran da su jajirce wajen ci gaba da zanga-zangar har sai haƙar su ta cimma ruwa, yadda a wani saƙon da ya wallafa a kafar sada zumunta ta Truth Social ke cewa: "Ku ci gaba da zanga-zanga ya ku al'ummar Iran, babu ƙaƙƙautawa, kuma mai ofishoshin gwamnati, taimakonmu na nan zuwa muku." Wannan saƙon da yana nuni ƙarara kan aniyar Trump ɗin na ɗaukar wani gagarumin mataki kan ƙasar ta Iran. Ya kuma yi shi ne bayan fatalin da ya ce ya yi da batun tattaunawa da mahukuntan na Iran, kwana guda kuma bayan umarnin da ya bayar na ƙarin haraji da kaso 25 cikin 100 ga duk wasu ƙasashen da ke hulɗar kasuwanci da Iran, waɗanda cikinsu har da ƙasashen China da Rasha da Iraki da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Haka zalika, ita ma Tarayyar Turai ta yi barazanar ƙara ƙaƙaba wa ƙasar ta Iran sabbin takunkumi muddin ta ci gaba da murƙushe waɗanda ta kira masu zanga-zangar lumana a ƙasarta. A yayin da ita kuma ƙasar China da ke kan gaba wajen yin hulɗar kasuwanci da ƙasar ta Iran a duniya ta yi tir da katsalandan ɗin da Amurka ke yi a ƙasar ta Iran. Ita kuwa ƙasar Rasha zazzafan kashedi ta yi wa Amurka da ma ƙasashen yammacin duniya kan cewa yin amfani da ƙarfi don canja gwamnati a ƙasar ta Iran kan iya jefa duniya cikin tashin hankalin da ba a san sa ba. A yayin da ita kuma ƙasar Qatar da ke da sansanin sojin Amurka mafi girma a duniya a cikinta, roƙon Amurka da Iran ya yi da su mai da wuƙaƙensu kube don kauce mayar da yankin Gulf baki ɗayansa ya zama filin daga. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda duk da cewa mahukuntan ƙasar na ci gaba da haɗin kai da Amurka kan batun nan na kare Kiristoci a tarayyar ta Najeriya bayan da aka yi zargin ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar, abin da ya ɗauki hankalin ƙasar ta Amurka. Yanzu dai ƙasar ta Najeriya tana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gyara sunan ƙasar a idon Amurka. Daga Abuja, fadar gwamnatin tarayyar ta Najeriya, wakilin Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Hankali dai ya tashi ana a Abuja bayan zargi na gwamnatin Amurka bisa kisa na ƙare dangi ga Kiristocin da ke a tarayyar Najeriya. Abin kuma da ya ɗauki jami'an na gwamnatin kan hanyar zuwa birnin Washington da nufin ganawa da ƙila nuna hujja. To sai dai kuma bayan nan rahotannin da ke fitowa daga birnin sun ce ƙasar ta kuma ɗauki hara wani kamfanin Turawa tare da bashi tsabar kuɗi har dala Amurka miliyan 9 ko kuma naira miliyan 1 har 13,000 da nufin lallashin mahukuntan na Amurka. DCI a cikin wata kwangila ta shekara guda da aka rattaba hannu kanta a cikin watan Disamba na jiya na da jan aikin shawo kan Amurkan ta manta da batun kisan kiyashin na Kirista. Kwangila kuma da daga dukkanin alamu ta ɓata rai na Kiristocin tarayyar Najeriya da ke faɗin ba daidai. Rabaran Emmanuel Ozumba dai na zaman daraktan ilmantarwa da waye kai na ƙungiyar Kiristocin tarayyar Najeriya ta kan.
Abin da gwamnati ya kamata ta yi amfani da kuɗinta domin ta taimaka ma talakawa ta kuma gina ƙasanta, ta ɗauka kuɗi tana wasa da shi, tana neman waɗanda za su je su nemi sulhu da shi shugaban ƙasan Amurka. Ga waɗanda kuke damuwa da su a nan, baka neme su ka taimake su ba, baka biya masu bukatu ba, ka ɗauki kuɗi makudan kuɗi kamar wannan kana kai ƙasan waje, ai wannan magana mai daɗi ba ne. Muna tsammani cewa gwamnati ya kamata ta dage da haɗa kai da Amerika a ƙoƙarin kammala yaki da waɗannan 'yan ta'adda. Malam, ai wannan kuɗin zai taimaka waɗansu abubuwa da yawa.
Tun daga farkon fari da alƙanunin ya zaɓa ɓangare na masu awalan da shusa tunanin kisan a zuciyar 'yan majalisar dokokin na Amurka da masu a cikin jigajigai na gwamnatin Trump. Ƙididdiga dai ta ce masu rajin Biyafara ko kafar katako sun kashe abin da ya kai dala Amurka 66,000 domin cusa tunanin kisan na Kirista a zuciyar Turawan da mafi yansu ba su tunanin hanyar majami'a cikin sunan bauta. Nasarar ta Abuja a cikin takun sakan dai daga dukkanin alamu ta kai ga samu na makamai a ɓangaren na Amurka a cikin wannan mako. A wani abin da ke nuna irin tasirin kisan kuɗin wajen neman sa'ar a tunanin Abdullahi Tanko ya kasa da ke bai shugaba Tinubu shawara a cikin harkokin al'umma.
Amerika abin da take yanzu ba daɗi, yadda take shiga ƙasashe ta je ta kai musu farmaki. In suka zo suka kawo mana wannan farmaki akan zargi wanda ba haka ba ne, ba abu ba ne mai kyau. So wannan ya yi kyau da aka samu wanda za su je su fayyace musu abin da ake magana a kai. Wannan makamai da Amerika ta kawo mana abu ne na lalle 'yan ƙasar nan su fuskanci cewa lalle an fara shawo kan matsalar. National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Zama da ya yi a can Amurka
Bayani in lokacin da ake so wannan abu.
Suka zo aka sake muhawara, aka sake tattauna.
To sai dai kuma in har kwalliya ta kai ga biyan na sabulun wankin ta. Waye kan Amurka a lokacin tarayyar Najeriya ke ƙara shiga duhu cikin batun rashin tsaron dai bai wuci ƙoƙari na waso da dukiyar al'umma ba. A tunanin Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin batu na mulki da siyasar.
Lokacin da aka kafa APC kanta da tana son ta ci zaɓe a wurin PDP, ai ta ɗauki hayan irin wa'annan kamfanonuwan don su samo mata a yi su ja mata ra'ayi da kuma taimako daga ƙasashe a irin su Ingila da Amurka. Saka ba wani sabon abu ba ne, kasuwa ce ta buɗe. Irin wannan kuɗin fa su Inyamuran da suke Amurka suka bayar aka kawo maganar ba don tana nan ba. Saka kasuwanci ne ya buɗe, wa'annan a ba su su faɗa, wa'annan a ba su su ƙaryata, kuma su 'yan jari hujja su rinka tattara ribarsu suna linkewa suna sawa aljihu, kuma su kuma wa'annan watakila wanda suke ba da irin wannan kwangila ma su ɗora nasu a kai.
Najeriya dai daga dukkanin alamu na neman kauce fushi na gwamnatin Trump da ke neman komawa mahaukaci da bindiga a kasuwa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.